Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 wa kan Yesu yayi. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da gidan talabishin na Afirka TV 3 da ni Ali Rabiu Ali a ci gaba da kawo muku shirye-shirye na musamman dangane da bukukuwan sallah na wannan shekara. A insha Allahu rabbi, a yau ma kamar kullum Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da mu inda za mu kawo muku hirarraki da muke yi da bayan Allah guri-guri dangane da yadda suka samu kansu a bikin sallah na wannan shekara, inda za ku ji tattaunawa ta musamman iri-iri daban-daban dangane da yadda kowa ya aiwatar da uzurrukansa, ko kuma in ce shagulgulansa, ko kuma in ce bukukuwansa, ko kuma tsare-tsarensa na rayuwa dangane da wannan lokaci na sallah ta wannan shekara. Kamar yadda muka kawo muku shiri na musamman a lokacin sallah karama, to Allah ya ba mu iko a nan ma gashi mun dawo muna ci gaba da kawo muku shiri na musamman dangane da bukukuwan sallah babba a wannan gidan talabishin namu mai albarka. Da fatan za a kasance da wannan gidan talabishin namu mai albarka don ganin yadda hirarrakin namu za su kasance tare da al'umma daban-daban. A sha kallo da saurare lafiya.
Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 wa kan Yesu yayi. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, barka.
Amu alaikum salam.
Akramakallahu, ya sunan malamin?
Suna na Nura na iya Gwammaja.
Masha Allah, malam.
Amma an fi sani na da sunan wato Nura Boda.
Masha Allah.
Gwammaja.
Malam Nura Boda, gashi na zo na tara ana tattaunawa.
Eh.
An yi sallah lafiya?
A lafiya lau wallahi. Lafiya lau.
To mun zo mu tattauna da kai dangane da yadda al'amuran sallah suka kasance, to amma dai na yi imanin masu kallo a daidai wannan lokacin wannan ledar na san soyayyen nama ne a cikin ta, gashi nan kuma kuna kallo na tattaunawa.
A ƙwarai mako, ba gaci ka zo ka tarar da ni ina cin sa ba.
Sallah ta yi kyau kenan.
A alhamdulillah.
Malam Nura na iya Gwammaja, wanda aka fi sani da Nura Boda.
Eh.
An samu dama an yi layya ne a wannan shekarar?
To a zahirin gaskiya dai ni ban samu ikon yin layya ba.
Na.
Amma da alama da ka zo ka tadda ni ka gani da nama mai tarin yawa a hannun ina ci. To wannan kaɗan ne daga cikin wanda ma na samu, wanda nama yana nan jage-jage a gida. Saboda haka mun yi wa Allah godiya, alhamdulillah. Yan uwa sun bamu, iyaye sun bamu, wanda insha Allah ina fatan Allah ya kama baɗi mai iwar haka, to Allah zai bani iko in yi layyan nema.
Gaskiya ne.
Eh.
Wato dai daga dukkan alamu yan uwa sun ba da gudunmawa yadda ya kamata gurin baka nama, tun daga shi nan har na ka fito da wani a hannunka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wato Alhaji Malam Nura Boda.
Na'am.
Dama kai ma'abocin cin nama ne kenan tun kafin lokacin sallah ko yaya?
To ni ya ban dariya ma wannan. To ai ka san abu ga mai iyali, idan an dan samu to za a je a dan siyo, sai a dan tafasa, sai a watsa a miya. Idan ba samu ba kuma sai a sha miya lami.
Gaskiya ne.
To shine.
Amma yanzu gashi sallah ta yi, an samu dama kamar yadda hikima ta addini ta tanada kenan. Dama ana da buƙatar lokacin sallah wanda ba shi da hali, idan aka zo lokacin sallah ya samu naman nan, su ma iyalinsa da suka daɗe ba su ɗan ci ba, su ma su samu su ɗan lasa, ko ba haka ba?
A wannan haka yake, gaskiya ne.
Kuma a matsayinka na mai iyali, kamar yadda na fahimta, baka dan fuskantar wani ƙalubale dangane da iyalanka, irin saboda sun ga makota sun yi yanka kai baka yi ba, ba sa irin nuna damuwarsu, ko yara ko ga mata?
A gaskiya ba wani damuwa, saboda su iyali har kullum za su yi wa mai gida uzuri. Idan Allah ya bashi dama, ai za a gani, za kuma ka yi, za ka kawo.
Gaskiya ne.
To idan ba a samu ba, to shikenan, sai kai godiya ga Allah kuma ka zauna ka zuba sarauta Allah ido. Saboda kamar yadda ake faɗa cewa a wato duk wanda Allah ya halicce shi to baya hana masa baki Ni karin magana ma ta kwajin.
Bakin da Allah ya tsaga.
Yawwa, bakin da Allah ya tsaga baya hana masa Abinci.
abinci. Gaskiya ne.
Ko ma ce baya hana masa ma naman da zai ci. Saboda haka kaga sallar lafiya lau, wallahi ban yi siyan kan ba, amma haka na samu nama mai yawa daga abokai da yan uwa, har da iyaye ma da na ji na to da nama, har ma bayarwa na yi. Dan wannan ma kaga na ɗauko ne ma zan kai tauna naman na ma ka ji ka Ya soyi wallahi.
Ni ma kenan? Ah, to masha Allah. To ai ba aiki ba ko?
Wallahi ya soyi. Eh, ai shi da garin ka to daga ji ya ji baki sosai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
To kuma gashi ka bani na cika bakin da nama, kada in kasa magana ni ma.
A to, idan ka gama cinye nama ai sai mu ci gaba da hirar.
To,
Ni sallah dai alhamdulillah.
To Alhaji Nura.
Na'am.
Wani kira za a yi ga 'yan uwa musulmi na da suke a duniya, da wanda suka sami iko da wanda ba su sami iko ba, da Allah ya raya su suka kai wannan lokaci na sallah, har aka zo gashi aka yi bukukuwan sallah lami lafiya, kuma aka yi wannan layya, gashi aka bani nima ina magana da kyar. Me za ka kira ga sauran 'yan uwa musulmi dan kada in kware?
To ni dai ina kira ga 'yan uwa musulmi cewar a su zama masu godiya a yaushe. Idan ka samu kanka a cikin wani yanayi na jin daɗi ne ko na takura ko na rashi, to ka ɗauki komai naka ka fawwala wa Ubangiji. Allah ne ya riga wato ya ajiye ka akan wani matsayin. In an samu sai a godiya, in ba samu ma shi ma dai ko da yaushe ka zama dai mai godiya ga Allah. Sannan kuma na kira ga jama'a ya kasance wanda bai da halin yi, idan kai Allah ya baka iko kayi, to dama ita layyan nan dama ana kamar sadaka ce. Idan kai wanda ba shi da hali, to sai ka dumtso mai yawa sai ka bashi, ka ce gashi nan, tare da addu'a. Shi ma zai maka addu'a, kuma za ka ma addu'a cewa Ubangiji Allah ya hore masa baɗi shi ma ya samu ya yi. To wannan shine ainihin ɗan takaitaccen kira da zan yi ga 'yan uwa musulmi.
Wato dai a taƙaice idan na fahimce ka, kana so al'umma su gane cewar wannan dan gutsutsura naman da ake kamar tafin hannu ana dan aikawa makota ɗin nan ba haka ya kamata a yi ba. In so samu ne a ce a riƙa danko karfata sosai yanda mutum shi ma zai san cewa an yi sallah ko?
Ai haka ne. Abin da nake nufi ya kasance an yanko kamar cinya guda karfata kenan, kamar yadda kai bayani. Babbar cinya ta baya ba ma ta gaba mai tsokar ka ba mutum, to sai shi ya ji daɗi. Idan shi ma ya ji daɗi zai maka addu'a cewar Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya karɓa. Kai kuma bayan ka bashi nan sai ka bi shi da addu'a cewa baɗi yawar haka Allah ya hore masa shi ma ya yi.
Shi ma ya bayar ba?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya To mun gode.
shi ma ya bayar.
Wani addu'a za ka yi ga wannan gidan talabijin namu na Afirka TV 3 da yake yada wannan shirye-shirye nasa a daidai wannan lokaci domin al'umma su gani su faɗaka kuma su ji daɗi a taya su murna na wannan lokacin bikin sallah babba?
Na'am, wannan gidan TV namu tunda kusance namu ne ma, tunda muna kallon sa, muna sauraron sa.
Gaskiya ne.
Wannan gidan TV na Africa TV, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi.
Amin.
Dukkanin ma'aikatansa Allah ya ƙara musu inganci tare da ƙwarewa wajen aiki.
Amin.
Allah ya kawo abubuwan duk abin da dai ake nema dai, to Allah ya ba da shi, kuma Allah ya kawo ci gaba da ɗaukaka a cikin harka aikin.
Amin.
Madalla.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Mun gode. Allah ya maimaita mana.
Amin, amin.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin. Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa.
Yawwa.
Lafiya.
To masu kallon mu kun dai ji. Kowa yana son tsawon rai. Duk wanda muka hira da shi sai ce Allah ya maimaita ta baɗin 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 baɗaɗa. Wai fa baɗin ana nufin shekara mai zuwa kenan. Aka ce baɗin baɗaɗa, ina jin akalla suna nufin shekara 10 10 10 10 10. To Allah dai Ubangiji ya ba mu tsawon kwana mai amfani wanda zai amfanar da mu cikin imani da addini na musulunci.
Barka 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 muna gaida kowa. Barka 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 ku da sallah. Barka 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 muna gaida kowa. Barka barka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To zan iya cewa wai dara ta ci gida ne ko menene? To ma'aikacin talabijin ne gashi kuma ya zo gidan rediyo.
Gaskiya ne. Jama'a assalamu alaikum.
To muna so ka gaya masu kallon a daidai wannan lokaci da wa muke magana kuma a ina muka zo muka same ka.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Bashir Sarki Abdulkadir, kuma ina aiki a nan gidan rediyo Rahama farin cikin al'umma mita 97.3 a zangon FM, wanda suke haɗa sheshensu daga birnin Kano a Najeriya kenan.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Malam Bashir Sarki, gashi Allah ya kawo mu har cikin inda kuke aiki a wannan gidan rediyo naku mai albarka. Kuma muna so al'umma da suke a duniya a daidai wannan lokaci ka bayyana musu irin farin cikin da ake ciki a irin wannan lokuta na bikin babbar sallah, Na wannan shekara da kuma yanayin yadda ake gudanar da al'amura a irin waɗannan lokutan a matsayin ku na ma'aikata na gidan rediyo.
Bismillah. Shi biki na sallah biki ne babba, kuma wanda a shekara a ce sau ɗaya ke zuwa ko a ce sau biyu, bayan karamar sallah sai kuma babbar sallah. Kuma masha Allah, wannan sallah alhamdulillah abubuwa a dainan Kano, ba mu da gofa garuruwa kenan na duniya ba. Abubuwa sa tafiya masha Allah, sai dai mu gode Allah. Kuma gaskiya alhamdulillah biki ne da ba a iya manta da shi ba, musamman ta ganin yadda mutane suka nuna farin cikin su, kuma Allah ya hore wa mafiya daga cikin yawan magidanta suka samu abin da suka yi na layya kenan.
Na'am.
Fatan mu Allah ya ƙara tabbatar mana zaman lafiya da kuma ci gaba, ya kuma ƙara horewa za mu ce mutane halin yadda za su yi don ganin an samu abin da zai kasance abu mafi alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuma biki na sallah abu ne wanda lokacin ya kamata ce an sada zumunci, musamman ga yawanci ma'aikata za ga wasu ba su samun damar zuwa ziyara ko wasu abubuwa, ko sai juma'a ko kuma irin wannan lokaci.
Eh, kamar da yadda yanzu gashi kai na zo na tare da ka agun aiki kuma ana bikin sallah.
To ga ai ni ban je bikin sallah ba, ana aiki. To ya kamata a ce ma irin baɗin duk da za mu je din. Su lokacin sallah gaskiya lokaci ne babba.
Na'am.
Kuma musamman gidajen rediyo kamar naku din, kun yi gaskiya hikima da aka ce kun ware wannan shiri musamman don murnan wannan sallah.
Gaskiya ne.
Saboda hakan zai sa wa yara da kuma manyan ma farin ciki sosai, saboda za su ga gaishe-gaishe, su ga wanda suka sani, ba maki su ma a ba su dama su yi magana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gidan rediyo su ma ga ƙoƙarin da suke ba gidan talabijin ko kuma duk da rediyo ta fi talabijin a guri na.
Gaskiya ne. Tunda a nan kake ba?
Ai ta talabijin kaga dole babban abu ne, in ba a guri ka ajiye wannan ba, shi ko rediyo ko ina ka iya yawo da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to su ma rediyo suna ƙoƙarin kawo shirye-shirye musamman masu ƙayatarwa kuma masu faɗakarwa da nishaɗantarwa ga al'umma.
Gaskiya ne.
Fatan mu dai kawai Allah ya sa a yi sallah lafiya, a yi bukukuwan sallah lafiya, kuma a yi ziyara da hawan sallah lafiya.
Amin. Amin amin. Yanzu Malam Bashir Sarki, da alama dai an yi layya an samu abubuwa kenan yadda ya kamata, an cici nama an taho mana da shi a nan kenan gidan rediyon Rahama.
Sosai ma kuwa, kai ba ai kai ba dan gida.
To alhamdulillah, za mu so ka ɗan yi kira a taƙaice ga 'yan uwa musulmi waɗanda suka samu kansu a wannan shekara ta wannan lokaci na sallah.
To kiran da za mu yi ga al'umma shine ya kamata a ce mutane sun ɗore gurin aikata aiki alkhairi da kuma yi wa ko'ina a duniya addu'a, su daidai ne abubuwa suke kasancewa.
Na'am.
Kuma ni musamman kiyana shi ga matasa, ba abin da muhimmanci a rayuwar nan a yanzu irin karatu.
Na'am.
Gaskiya karatu shine mutum. Dan ba tare da karatu ba abin da ka iya zama yanzu a rayuwa, ko baka ba. Ko kasuwanci zaka dole sai a ce kana da background na ilimi, kowane ɓangaren ilimi. Amma za ka samu matasan yawancin su ba su fiye mai da hankali wajen karatu ba.
Gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu yayi barka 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 muna gaida kowa, barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum salam, barka da zuwa.
barka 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 wa
Kamar yadda masu kallo suke gani a daidai wannan lokaci, tabbas wannan fuskar na shaida ta, domin ni kaina na yi mamaki saboda na hira da kai a lokacin sallah karama.
Na'am. Ƙwarai kuwa, ni ma na tuna wannan abin da muka yi.
Gaskiya ne, sai gashi Allah ya sa mun yi katari kuma mun zo mun same ka har cikin gidanka.
Kuma cikin gida wancan kaga akan hanya muka haɗu. Yau kuma ban sani ba ko dama kuna kula da ni ne har kuka biyo ni kuka san gidana.
Allah ne da rabon dai za mu sake ganawa.
Eh to eh wannan haka abin yake, haka ne wallahi.
To alhamdulillah, za mu so a ce ka bayyana wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci irin ci gaba da aka samu dangane da kuma yadda aka samu wannan sallah ta bana.
Na'am. Na'am. To alhamdulillahi, kamar da muka hira da kai a ƙaramar sallah, kaga an samu ci gaba. Dan gashi an samu an yanka kamar da musulunci shin faɗa mana. To mun samu wadata har mun yanka, yara sun ci ma, har muna godiya ga Ubangiji da mu da yara duk baki ɗaya. Kaga eh duk an yi wannan, an rarraba maƙota haka duk kamar da addini ya shimfiɗa mana.
Kuma an samu an yi sadaka.
In ka samu abu ka rarraba maƙota.
Alhamdulillah. Gaskiya ne, kamar yadda yake wannan shine hikima ta addini, idan aka samu aka yanka to waɗanda suka daɗe ma koda sun shekara ba su sa tsoka a bakin su ba, ya zamana sun samu dama.
Eh, na'am. Eh, na'am. Eh, eh, alhamdulillah, eh to duk an yi yau alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya ga Ubangiji.
Eh. To alhamdulillah, zan so ka bayyana masu kallon mu a daidai wannan lokaci irin yadda sallar bana ta kasance a garin da kake a yanzu.
Na'am. To eh ga garin da nake a yanzu, to sai dai mu ce alhamdulillah. Tunda a baya kamar inda na gaya maka an samu wani ɗan matsi. To amma yanzu abu ya warware. Allah ya kawo mana warakar al'amura. Kuma muna fatan haka zai ɗore kamar da yanzu ci gaba yake zuwan mana, muna son Allah ya tabbatar mana da wannan ci gaba, rayuwa ta ci gaba, Iyali su san abin da ake ciki, mu ma mu san abin da muke ciki, haka muke fata. Wanda ba su da shi kuma Allah ya hore musu abin yi, kuma Allah ya daɗa ƙaro mana. Kuma Allah ya ƙara mana zumunci.
Amin. Amin, amin. Yanzu kamar a wannan garin naku, da wani abu aka fi yin layya? An fi yi ne da rago ko a'a da ɗan taure ko kuma da shanu ko da raƙuma?
To ya danganta da dai abin da mutum ya samu. Akwai wanda suke da hali suna yanka shanu, amma kamar mu yanzu dai mun yanka raguna ne. Mun yanka raguna ne, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Kuma wayansu yan taulan suke yanka ba. To ya danganta da yadda mutum ya tsinci kansa.
Gaskiya ne.
To shine.
To alhamdulillah. Wani kira za ka yi ga 'yan uwa waɗanda Allah bai hore musu abin da suka yanka a wannan shekarar ba?
To kiran da zan yi a gare su, su yi haƙuri, komai na Allah ne. In wataran sun yi, wataran sai ga Allah ya juyo wani lokaci ba su samu an yi ba. To in suka yi haƙuri suna roƙon Ubangijin, Allah zai hore musu har su zama sun yanka abin da ba su zata ma za su yanka ba. Dan wataran kamar yanzu ni da ranka raguna, in na ci gaba da addu'a sai ga Allah ya hore min ta kai ma ba raguna ba, shanu ne ko raƙuma zan iya. Wanda kuma bai ba sai ga Allah ya hore masa ya samu yankan raguna shi ma.
Gaskiya ne. Ka san da yawan mutane sukan ɗauki abin kamar wani abu na kwalliya, kuma abu ne wanda yake na ibada, kuma ana so ne ya zama idan ka yanka ka cika umarnin Allah, sannan daga bisani a zo a yi sadaka, wanda Allah bai hore masa ba a samu shi ba a bashi.
Haka ne.
To ina so dama mu riƙa kira ga al'umma domin su san cewar dan mutum bai yi laifi ba komai ba ne, wanda yake da ikon yi in yayi to alhamdulillah, haka ake da buƙata. Wanda Allah bai hore masa ba kuma sai ya yi haƙuri, ya san cewar abu ne na ibada, Allah yana sane da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wata rana shi ma zai yi bayar in dai har dan ibada za a yi.
Haka yake, haka To ai dama shi ba a ce dole sai ka yi ba, amma da ta zama kamar an ce sai ka yi, in Allah ya hore maka shine ya zama wajibi ka yi. To in Allah bai hore maka ba shikenan, dama Allah bai dora maka ba, sai ka haƙura ka fa wala Ubangiji.
Gaskiya ne.
Kar ka dora wa kanka wani nauyi wanda zai zanto ba ka da shi ka ci bashi. Addini bai umarce mu da haka ba.
Gaskiya ne.
Addini bai umarce mu da wannan irin abubuwa ba. Abinda ba Allah bai dora maka shi ba ka ce za ka dora wa kanka, kuskure ne.
Gaskiya.
Ina fata mutane kasi wannan, saboda sallah za ta iya hucewa a dawo ana rikici da iyali. A ran iyali suka ji kana rikici da mutane wanda ka ɗauko bashinsu, ba za su ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
To saboda haka a yi haƙuri, dan inda mutum ya samu kansa to ya haƙura da wannan matsayi.
Gaskiya ne.
Allah yana sane da shi, wani jarabarsa Allah yake yi, in ya haƙura ita jarabawar to Allah zai buɗa mafi fiye da yake zato. Shine wannan fatan da nake ga al'ummarmu.
Na'am. To Allah ya saka Mun gode.
Amin, amin. Na gode.
To na barka lafiya.
Na gode. Na gode, ta saka lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na gode, saka lafiya.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka yi da wannan bawan Allah, sai ku biyo mu kuma inda za ku ji tattaunawa da za mu sake da wani daga cikin mahalarta sallah ta Idi na babbar sallah na wannan shekarar insha Allah.
Barka muna gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu zai, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa.
Zan so ka gaya masu kallon mu a daidai wannan lokacin sunanka.
Sunana Muhammad Bello.
Masha Allah, Malam Muhammad Bello, mu ma'aikata ne na gidan talabishin, kuma muna so mu tattauna da al'umma dangane da yadda suka samu kansu a wannan sallah ta wannan shekara. Ko me zaka iya cewa a taƙaice?
To yau din rana ce ta farin ciki a gare mu duka, domin Allah ya kawo mu gashi mun je masallaci mun dawo, kuma an yi yankan sallah dai kamar yadda aka saba. Alhamdulillah.
Wato dai ciki ya cika, an ci an ƙoshi, an ci hanji kenan ko kuwa har da tumbi da saifa?
Alhamdulillah.
Duk gaba ɗaya baka gaya mun ko ce aka samu aka ci a yau din ba, ko masu kallo suna kallon ka kuma suna so su ji me kace, saboda na san akwai kwalamammu suna jin mu a daidai wannan lokacin kuma suna kallon mu, suna so su ji wai shin shi malam wannan ban Allah da muke tsaye da shi a daidai wannan lokacin me itauna?
To haka ne.
Wanne ka fi ci, hanji ko tumbi ko huhu ko saifa? Ka gaya musu wanne ka fi ci da yawa.
To shikenan, na dai fi son hantar da
Ka fi santa ita ka ci ko a ita ka fi so?
To na tattauna, alhamdulillah ala zalik.
To masu kallon mu, kun dai ji ya ce ya tauna hanta da yawa da yawa. Masoya hanta, ga dan uwanku kuna tare da shi a daidai wannan lokacin, kun ji shi ma abin da ya ci a yau. Duk da dai ni bai kawo min ba, amma dai ba komai. To wani kira za ga yan uwa musulmi da suka samu kansu a shekarar nan ta wannan lokaci, suka zo Allah ya raya su da lafiya, har da kai a ciki da ni da masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Allah ya raya mu, ya ba mu imani, kuma har aka samu aka je aka sallar Idi, kuma yau gashi mun dawo har mun zo mun same ka a gida muke tattauna da kai. Me za ka yi kira ga al'umma ta musulmi da suke a duniya a daidai wannan lokaci dangane da godiya da za su yi wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokacin?
To alhamdulillah, ina kira ga 'yan uwana duka musulmai na duniya gabaki ɗaya. Kasancewar wannan dama kusan kamar sabo ne na duniya, waɗansu suna zuwa, waɗansu kuma suna tafiya. To mun gode Allah da ya rayar da mu a yanzu, kuma ina fatan mutane duka za su yi haƙuri ga yanayin yadda rayuwa take zuwa yau da gobe. Kasancewar wataran kai ne, wataran kuma ba kai ba ne ba, wani ne zai zo cikin duniya. Wannan dama kusan ƙa'ida ce ko kuma in ce ɗabi'a ce ta ita wannan rayuwa ko kuma duniya da muke ci gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To kun da ji nasiha da dan uwa ya mana a daidai wannan lokaci, da fatan kuma an amfana da abin da ya gaya mana a daidai wannan lokacin. Allah Ubangiji ya samu amfana da hakan, kuma Allah ya maimaita mana ta baɗin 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 baɗaɗa ko?
Amin. Amin, amin.
To masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ga dai yanda muka sha hira da al'umma iri-iri daban-daban a wannan hira tamu ta musamman, ko in ce wannan shiri namu na musamman da muke kawo muku a wannan gidan talabijin namu na Afirka TV3, domin jin daɗin ku, domin ku samu walwala, domin ku ji yadda sauran al'umma suke aiwatar da sabgoginsu na ainihin wato wannan lokaci na bukukuwan sallah babba. Da fatan kuma an ji daɗin kasancewa da mu tare da ni Ali Rabiu Ali, inda nake so ni ma in tattara ko matsayina in muku sallama, in haɗa kayayyaki na, in tafi ni ma in je in huta, in ci nama na kamar yadda sauran al'umma na sai yanzu masu kallo kuna nan kuna ta ciye-ciye, kuna ta shan kayayyakin daɗi, ciki ya buɗe. Duk da dai muna ta gargaɗi ana cewa a dai ci a hankali, kada ciki ya zo ya hautsi ne, ya zo ya rikice, a rasa inda kuma za a sa kai. To alhamdulillahi, Allah ya sa mu ɗore da irin zumunci da abubuwan alkhairi da sadaka da kyaututtuka da muke yi a daidai wannan lokaci na bukukuwan sallah. A nan nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da sallah, barka barka barka, muna gaida kowa. Barka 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 wa kan Yesu zai. Barka barka barka, muna gaida kowa. Barka barka barka, barka ku da sallah. Barka barka barka, muna gaida kowa. Barka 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 wa kan Yesu.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3. Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
Da ƙayatarwa.
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg,
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook, Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.